Na wannan shiri. Muna so mu ji me kuka tsara a cikin jadawalin siyasar ku idan Bazoum ya ci iko akan sha'anin karatun boko, horo, ba da ilimi, musamman maganar sa ɗiya mata makaranta kuma a tsare su har su ƙare karatun bokon gabaki ɗaya.
To, alhamdulillah, bisa wannan tambaya ta zancen ilimi da tarbiyya, ina son in tuna ma mutane da cewa dai shi da ɗan takarar malami ne na makaranta. Kenan harka karatu abu ne wanda ke cikin rayuwar shi, sai in ce ma rayuwar shi ce gaba ɗaya. Don haka lalle gwamnati da ta huce ta mai girma Alhaji Issoufou Mahamadou ta yi ƙoƙari, babban ƙoƙari wajen lamarin karatu. Amma gaskiyar lamarin shine abin da mun ka tunkaro, kuma na faɗa maka ɗazun nan mu mun fasali bisa da me yayi me abba yi ba. To wajen harkar karatun nan har yanzu ba mu samu biyan buƙatan da muke son shi. Har yanzu yanayin karatu shina cikin hali na wannan bai da kyau. Yanzu sai in baka misali kaɗan, bancin aikin an kai na gina makarantu da gina da ɗaukan malamai. To wannan aiki banda ne muka zancen an yi ba da horo da yawa, an yi abin duk kamata wajen malaman makaranta. To wannan aiki abin da muka gano mu ya kamata a ci gaba da yin shi, a ƙarfafa shi. Ya za a yi a ƙarfafa shi? Na farko, su makarantai na koyon sana'a ya kamata a ƙara musu girma nan saboda a samu matasa 'yan Nijar masu yawa su ƙara shiga su samu damar tafiya su koyi aikin yi. Na biyu, zancen musamman yarinya mata. To su abin an ka hango shine kawai in ka ɗauki karkara, musamman cikin karkara, akwai matsala da yarinya da ta kai da ta huce firamare, akwai wuya ta ci gaba. Don saboda mi? Don saboda sai eje kin nan ba gari guda take ba da garin da take ita, sai ta wani wuri. To sai ana samun matsala, uwaye
Ba su amince ba.
ba su amince ba da su bar ɗiyansu mata su bar su su tai wani wuri. Ina ganin abu ne wanda ake iya ganewa daidai ne su yi wannan nazari. To yanzu in sun ka tafi kuma idan ma sun ka rida sai a samu matsala. Matsala ita ce in sun ka zo ba wurin kwana, in ba kana da wani ɗan uwa ba can a ce ka tafi can, to in babu wani nan sai ga uwaye ba su rida a saki ɗiya ba haka kawai ta tafi cikin gari hakan ga ba ta san kowa ba, ba komi, ba wani wurin makwanci, ba wurin abinci, ba komi. To shine sai mun kai nazari, President Bazoum idan Allah ya ba shi jagorancin ƙasar nan, abun da za shi na samun dama na ba da daman ɗiya mata su zamna cikin makaranta shine za a yi musu makarantu masu tare da wurin kwana da wurin abinci. Shine ake cema internat da Faransanci. Ana ganin shi wannan shi zai ba da damar su zaka tunda akwai wurin kwana, akwai abinci, shi zai ba su damar su shiga cikin makaranta kuma uwayensu su amince da su ta su yi karatun kuma su daɗe suna yi. Shi zai ba dama a samu mata suna tafiya har college su har lycée. Shi wannan aiki za a yi shi ko ina cikin komin komin in Allah ya yarda. Za a samu, za a keɓe kuɗi na musamman tare da taimakon masu hannu da shuni don saboda a samu a kammala wannan abu, don saboda abu ne mai ma'ana, don saboda shi rashin tahiya yan lakwalkin mata abu ne wanda ke da barazana da lafiyar su wata rana, sai kuma shi na da barazana da al'umma. Dan in yarinya ba ta zuwa, me za ta yi? Ba a barinta sake, ba makaranta, ba komi, ba aiki, sai aure. In an kai aure tun shekara 12 ko shekara 13, shekara 14, sai ga abin ya zaka, shi ke kawowa sai mu samu zance na matsala irin wannan ta aihuwa tun lokaci amfani da kurciya mai yawa, matsaloli dai na rashin lahiya dai iri-iri.
Matsaloli dai na rashin lahiya iri-iri.
Don shi ne abun na ya kamata wanda za mu mai da hankali a kan shi duka. Kuma shi wannan za a mai da hankali a yi shi tare da duka waɗanda ke kulawa da harkar karatu, sandika, uwayen yara, za a samu cikin makarantu a samu a dangantar da tattaunawa ta kullum da kullum dangance duk matsalar da ta fitowa cikin tafiyar karatu, musamman fannin harkar karatun mata.
Dokta Abdu Sani, maganar karatun boko da kuma musamman karatun ɗiya mace, to wani irin tsari ne kuka a cikin jadawalin siyasar na Muhammad Usman?
To, mu dai a program kinmu mun gani kamar karatu duka shi ne ke sawa ƙasa ta rayu kuma ta inganta, a santa a cikin ƙasarta kuma a santa a cikin duniya. Don duk ƙasar da ba ta da masu ilimi wanda suke sun ƙure, to wallahi tana cikin matsala. Saboda a yau duniya gaba ɗaya ta zama kamar gasa ce. In kai ba ka da mutane wanda suke suna da ƙarfi sun karantu, to kullum za ka zamanta baya. Kai ko na a sai dawo, in yau aka zo aka ce akwai kwamɓala ta ɗaukar ma'aikata, in 'yan Nijar suka aje takardunsu aka gani ilimin su bai kai ba, sai dai ku gani 'yan wasu ƙasa kullum su ne za su zuwa sai dawo suna ikon ku. Bisa gare shi ne muka ce mu za mu ba hanyar ilimi ƙarfi, wato musamman tun prescolaire, inda ma ya kamata babu wannan école maternelle, manyan garuruwa na can cikin daji, a yi ƙoƙari, za mu ƙoƙari mu fara azab maternelle can saboda waye kan yaran tun da fara. Na biyu, wannan école obligatoire, duk yaro wanda ke shekara 7, in dai hankalin shi yana nan, yaro ne mai hankali mai lahiya, to duk da ya kai shekara 7, cikin program kinmu école obligatoire à 7 ans, shekara 7. Kuma wajen abin da ya shahi maza da mata, za mu ƙoƙari, ba mu ce za mu raba tsaka ba, kun gane ko? Ba tsaka ne za mu raba ba, a'a, mahi yawan abin da ya cancance mata, 'yan mata su shiga lakwal, za a ba da ƙoƙari wajen wannan. Mahi yawan 'yan mata wanda ya kamata su shiga lakwal, kuma mahi yawan samari wanda ya kamata su shiga lakwal. To mu cikin program kinmu, su kansu mu shikan lakwal ba ko su ba zami, a'a, formation ce za a yi a musu mise à niveau, kowa a ba su horo, kowa a cika mishi inda bai isa ba tukun, kanin a maida su.
A ba su horo.
Saboda deja ƙasarmu ba ta da mushika da yawa, ba ta da 'yan lakwal da yawa. In aka zo wanda suka zo suka ce su kuma sai a ce kuma a kore su, kuma a sa kuɗi a sa wa ansu, kuma a gani kuma ba su ba kuma a kore su. Mu cikin program kinmu formation ce za a yi kamar recyclage.
Kenan gidadan lokaci zuwa lokaci a kira su a ba su horo a mai.
Lokaci zuwa lokaci duka za a ba su horo su koma su yi har kowa ya ƙure. Ka gane ko? In aka samu wannan na qualité, kama mu shi kalakwal wanda suke su ilimin nasu ya kai, za su ba yara ilimi wanda yake ya cancanta. To za a ƙoƙari kuma duk inda ya kamata a yi wata école kamar en zone nomade, inda an san uwayen 'yan makaranta ba wuri guda ba suke, nan muka ce za mun cantine. Duk inda ya kamata a yi fixan yara su yi karatunsu, to akwai cantine scolaire da za a yi. Ka gane ko?
Wani tsari ne na tsare yara kenan.
Na tsare yara, saboda in yaro yana nan in baya da abinci ya taso daga lakwal, kuma uwayen shi suna kilo 30 daga nan, yana tsaya ya lakwal ta shi za yi. Amma duk inda aka gani ya cancanta sai a zo a yi école, a yi cantine. Wajen kuma lycée, collège zuwa lycée, nan ma kun san muna da matsala da yawa. Nan ma za a duk matsalar menene matsalar da yaro ya kai sai ya kai lycée, matsalar ba wai ta ba ya san lakwal bace ba, matsalar ta gurɓacewa yanda lakwal take ne ce. Sai ka je ka gani yaro gashi nan dan sixième ne ko dan cinquième ko quatrième ko troisième, ba ya da kuɗin da za a san bic ko kai ko kuma mahi yawa ko livre mahi yawa, kuma sai a ce a sai kun sai kaza. Abin da ya shahi university su ma nan kun san a yau saboda lakwal tana bunƙasuwa, cikin shekaru na 10 da suka wuce an yi university wajen bakwai a Niger bayan institute da yawa. To amma in ka je ka gani yadda ake karatu akwai matsala. Za ka gani wa'ansu yara ba su da amphitheater, wa'ansu etudiant, wani wuri an fara ba kare ba.
Yanda dai za a zuwa a je a ɗauki karatu, infrastructure ba su kai ba. Na biyu, mahi yawa sai gani bourse babu. To nan ba muna da program wanda za a sawa duka wani matsalolin za a rarrage su, yanda a ba mahi yawan 'yan lakwal tun daga primaire har abin da kai university, a ba su dama yadda za su kare karatunsu kuma su samu diploma wanda yake na da ƙarfi mai nagarta.
Mun iso ga zancen ƙoshin lahiyar al'umma. Babban matsala a Nijar. Me kuka tsara wanda zai sa 'ya'yan Nijar su samu likita, su samu magani, kuma su samu ƙoshin lahiya?
To duk magana da za mu yi, na sha faɗa maka, abu ne mu mun tafi da ni nazarin cewa an yi aiki deja cikin wannan jagoranci na shekara 10 dangance da harka kiwon lahiya al'umma. Kowa ya san ƙoƙarin an kai cikin ƙasar nan. Ina ganin abu na farko wannan an kai da President Isufu ya kama aiki shine duk likita, doktor ɗin shike ƙwararru likita an ka ce a ɗauke su aiki gaba ɗaya.
Ƙwararrun likitoci.
An ƙara duka waɗanda ya kamata su kama wannan aiki. Yanzu ma an ci gaba dai ƙwararrun ana ɗaukar su. Ya kasance yau ko cikin komin ko cikin garuruwa, manyan manyan garuruwa, kana iya samu doktor shi na zama cikin likita. An yi gina likitoci da yawa. Mai duka wannan abu ne wannan ce maka mu tsarin mu shine na ƙarfafa wannan abu, na ƙarfafa su. To ƙarfafa nan yana za mu yin shi.
A ɗora inda aka tsaya.
Kawai yanzu kaga yanzu muna da hospital de reference, likitoci na musamman a nan Yamai da birnin Maradi. To irin waɗannan likitocin, wannan gidan likitan wurin shan maganin za mu yi shi a Tawa in Allah ya yarda. Za a ƙarawa a yi shi na Tawa. Kawai na faɗa maka ɗazu, ka san ƙasar mu tana da yawa, tana da faɗi sosai. Yanzu wannan likitan na Yamai, inda wasu ƙasashe ne, shi kaɗai ya wadatar a samu kowa shi samu ya samu wajen shi samu magani.
Kowa ya samu ya zo.
To da yake ƙasar tana da yawa, kaga in yanka yi shi Yamai, sai tsaya Doso, Yamai, Tillaberi, sai ga mutum aga da zama Difa bai san ma ana yi ba. To na Tawa su za a yi can su ma su samu a kan ƙara gursowa irin wannan abun.
Saboda mutanen Agadez, Arlit da sauransu.
Banda shi za mu gina manyan-manyan likitoci kuma, wanda muka ce ma wannan shi ana iya zakkuwa ma da ƙasashen waje, su ma na musamman ne, su ma manya-manya ne.
Fitattun likitoci haka.
Daga ingantattun likitoci za a yin guda biyu, guda a jihar Tillaberi, guda a jihar Damagaram insha Allah. Bayan wannan kawar likita, gidan likita yau na garin Difa, to shi ma za a maida shi kawar likita ta ƙasa, kawar za a ƙara mishi ƙarfin gwiwa da ƙarfin aiki wanda za a samu shi ma shi kai wurin da za a samu magani ingantacce. Banda shi kuma, kasan shi likita akwai bincike-bincike. In ka zo likita ana cewa a ta yi sai an ta an yi bincike menene a gare ka, awon jini da awon mana abubuwa da hakan ga.
Ana ta gwajin awon jini dai da
To yau akwai abubuwan da ba a yi ƙasan mu. Yau akwai su dan saboda me? Dan saboda ba mu da kayan aikin yin su a nan ƙasar mu. Ba mu da ƙwararrun mutanen ba, me ba ma kayan aikin na za a yi wannan bincike dan a gano wasu abubuwa. To shi ma wannan waje za a yi wannan bariki ta musamman, za a yi tsarin wannan musamman wanda za a samu duk wani bincike wannan ya dace a yi dangance da al'ummar a yi shi nan ƙasar mu. Shi ma shi ne wanda za a yi. Banda shi, in ka yi likita akwai zancen magani. To zancen magani shi ma za a bi hanyar da za a samu a ƙarfafa hanyar da za a samu magani cikin rahusa.
Kamar kafa kamfanin da zai ƙera maganin.
Za a ƙera shi, ko wannan akwai shi ma za a ƙarfafa shi wanda za a samu mutane su samu magani cikin dai sauƙi kuma isasshe.
Na'am.
Shi ne dai abin da dai muke iya yi. Mai ba shi ba kaɗai, ka san harkar lafiya al'umma kuma harka ce wadda take nan tunkare da harkar muhalli. To shi ma ana son a mai da hankali don saboda duk ɗan ƙasa shi gane shi ma shi na da nauyin kare lafiyar al'umma. Shi gyara muhalli bakin gidan shi da makamantansu, a tsaftace wuri, a tsaftace wuri don saboda rashin tsafta shi na kawo wa barazana da lafiyar mutane.
Tsafta kenan, zancen tsafta ya shigo.
Yau harka saburo da harka kolera da harka irin waɗannan abun duka shi wannan ja a samun tsarin wanda ja a ja hankalin mutane don saboda shi ɗan ƙasa shi gane shi ma ba dan shi na likita ba, bai dan shi na ɗan ƙasa, shi na da nauyi bisa kan shi na tsarkake muhallin da yake ciki don saboda a samu a kauce wasu barazana wasu.
Kenan wani tsari gare ku na wayar da kan talakawa ko kuma yaya ne?
Tsarin za a yi na wayar da kan talakawa da duk hanyar da ya kamata a bi don saboda shi ɗan ƙasa shi gane da kanshi Shina da nauyi kawai ne haɗa maka na shi kare lafiyar shi, mai shi kare kuma lafiyar al'ummar da ke tare da shi.
Maganar ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa, me kuka tsara saboda a birni da ƙauye mutane su san cewa ana kula da ƙoshin lahiyarsu?
To. To, ƙoshin lahiya wannan duka hanyar guda ce, rishin da talakwalwa. Akwai an yi ƙoƙarin yin gidajen likita. A wani lokaci ma akwai inda aka yi tan gidajen shan magani da yawa. Matsalar da ke akwai don matsalar kayan ko magunguna da za a ci. Mahi yawa babu magunguna. Ko ka je likita an gani ga ciwon gashi, kuma an san baka da kuɗi, ordonance ce za a maka. Ka je wani da ya tayi da ordonance kin baya komowa sai mutuwa. Kuma su kansu mun shishika na likita, likitoci suna da matsalar su ma formation continue. Duk abin da za a yi inda za a kula da al'umma, ka sa mata wani albarka a cikinta, ko koya lakwal ne ko kulawa da lahiya ne, to wanda ke kulawa da wannan wa shi ma sai an zanki ba shi horo.
Kullum sai ana ba shi horo.
In ba a ba shi horo sai ya je ya yi wani abu wanda ashe lokacin ya riga ya wuce. Su ma na wurin akwai wannan matsalai. Wato mu program kinmu duk inda ke da kwai wani hospital da district, kamar duk cikin department, wannan hospital kin za a ƙoƙari a maida shi ya zama hospital ingantacce da ma'aikata da kuma kayan aiki, kamar a ƙara mishi girma, a ƙara mishi ma'aikata, a ƙara mishi magunguna.
A ƙara mai girma ne ko yaya?
Hanyar magunguna deja an santa. Akwai wani lokaci wanda a Nijar nan mutane su da kan sun san magunguna in ka je za ka samu, surtu wajen yara da mata masu juna biyu da kuma wasu operation da ake. Mutane ke cewa a alhamdulillahi. Kuma sai aka zo nan gwamnati sai ta zo duk sai ta ja da baya. Kana gani yanzu wannan gratuité de soins da ake cewa aux enfants de moins de 5 ans da kuma mata masu juna biyu, yau ina aiki. An zo an yi ta gine-gine, amma in ka je su da kansu wa'annan ba su samun tallafi yadda ake so. Wato abu ne wanda can da ana yi shine za mu mai dawa. A lokacin da aka yi Cinquième République kuma kafin ma Cinquième République, duk wannan program na yanda za a tallafa ma mata masu juna biyu da yara wanda
Ba su kai shekaru 5 ba.
ba su wuce shekara 5 ba, wanda za a samu abin nan ba ma sai sun biya dala ba, za mu komawa da shi. Saboda ita rashin lahiya jikin mutum da in dai baka wuce shekara nan 5 ba, to akwai matsala, wata rashin lahiya tana iya zuwa ta buge ka. Amma duk yaron da aka ce an aihe shi a Nijar har shekarar shi 5, da in ya je gidan likita ko rashin lahiya shi ba a ba dala. To da ya kai shekara 5, ko an ce ga magani na jika 10 amma sai ka kawo jika, ana iya yin shi. Kuma ko ma ba a same shi a lokaci kaɗan ba, rashin lahiya tana iya ta ɗan ɗauki lokaci. Saboda shi ne za mu koma da wannan program kin gratuité des soins, kuma da intervention césarienne wannan na mata gratuite, kuma da yanda za a yi duka in aka je cikin likitoci za a iske akwai magani gashi.
Na'am.
Wannan shine za a mayar da hospital na district su zama hospital na gaskiya, na manyan asibitoci.
Na ƙasa ba zan manyan asibitoci na.
Ba ka je ba a ce hospital da district ne sai ga yana aiki kamar sai SC yanzu. Inda ya kamata kuma a ƙara yin likita a can daji, akwai inda tsakaninsu da inda ke da likita ya yi kilo 100. In mutum na rashin lahiya kafin a kawo shi ya sha wuya, watakila da ya zo na an mishi wani magani sai ga mutu. To wannan a yi likitocin, a ci gaba da likitoci ko da na shan magani ne a cikin daji, yana cikin program kinmu. Saboda da mutum baya lahiya in ma magani ne a bashi kahin ya tai gaba. Wannan yana cikin program kinmu. Program ne mai ƙarfi da muka yi. In kun diba za ku gane shi cikin babi na 7 wanda ake ce ma adalci. Saboda program kin Muhammad Usman a ba mutane 'yan ƙasa hanya ta samu lahiya adalci ne. Tunda in babu adalci sai a gani kamar akwai inda in an zo an sa kuɗi Cikin wani gini za a kawo mini wani abu, gwamma in sa miliyarori in gina wani échangeur ko in wani abin gana, saboda can na samu ko miliyar 2 ko 3 in sa cikin aljihu. A lokacin in kasa cikin likita, dala ba ta shiga aljihunka. Kenan sai mutum magabaci sai ya tsaya ya yi adalci, za ya kulawa da likita kuma ya kula da lakwal. In babu adalci har abada ba za an shi ba. Sai ka diba kanka kanan ka diba talakawa. To in ka ce za ka diba talaka kafin ka diba kanka, dole ne ka kula da likita kuma ka kula da makaranta. Kaji don haka ne muka samu babin mu na bakwai na program kin Muhammad Usman, adalci, equity kenan.
Tambaya ta uku a wannan shiri ita ce bayanin da muke so ku yi mana akan hanyoyin samar da ruwan sha. Dama mun ɗan taɓo tsafta yanzu. Shi zamanto ruwan nan masu tsafta ne kuma wadatattu sun ishi 'yan ƙasa. Sannan kuma ya ya kamata a samu wutar lantarki ko makamashi, wanda shi ma kowane ɗan ƙasa yana taimakawa wajen kyautata halin rayuwar shi. Haka ma wajen kamfanoni da masana'antu suna buƙatar lantarki da rahusa saboda a yi ƙere-ƙere. Wani tsari kuka yi a kai?
Eh to, abin da ke so in ce, Malam Bezo, kawai na hidi ƙasar mu akwai buƙatoci masu yawa. Ni dai abin da nake shaidawa shine kawai da kundin mu ya ba da bayani, kuma bisa dangance da wannan nazari mun kai duk abin na muka ɗauka alkaluka da yawa wannan mai girma Bazoum yau shike talla wajen al'umma. Zancen harka kiwon harkar ruwa an yi abubuwa da yawa. Kenan mu yanzu menene tsarin za mu ci gaba da wannan aiki da mun kan fara. Za a ci gaba da yin shi ba a fasawa, za a ci gaba da gina shato, za a ci gaba da gina rijiyoyi, za a ci gaba da gina
Forage, forage.
forage forage. Me kuma forage kenan za a ci gaba da nazari don saboda ka san su ruwa abu ne masu unhwanin al'umma, kuma suna unhwanin kiyo, suna zancen kuma dabba da sauransu. Yanzu a taƙaice abin da za mu yi shine kawai in za mu misalin ta, in Allah ya ba ta ya rida, muna da aniya niyyar kera mashayar ruwa wajen na zamani don ka masu tashe da ruwa tsabtaci 30,000 a cikin karkara, 30,000 a cikin karkara. Wajen harkar kiyo da noma, rijiyoyi na masu kula da harkar mashayar ruwa da harkar kiyo su za mu yin su kuma 4,500. Banda shi kawo harka wata shahi garuruwa birni birare kawo su ya mai Maraɗi, Zandar, manyan manyan birane.
Birane kamar su Yamai, Maraɗi, Zandar.
To su kuma akwai tsari za a yi na baranshaman, ban san wanda zan fassara maka shi ba, wanda za a samu dai a jawo ruwa su kawo kusa.
Oh, wannan a jawo ruwa da rahusa, rahusa su kai ko
To za a yi za mu tsarin za mu samu wannan tsari zai ba da wajen 460,000 waɗanda za a yi insha Allah za a kai ma za a samu a ruwa su zo a gare su in Allah ya yarda.
gidaje waɗanda za a yi.
Shi a taƙaice wajen ruwa shine tsarin muke da shi. Yanzu kai zancen makamashi. To zancen makamashi zance ne wannan ke da tsanani a ƙasarmu, don saboda ba mu da isassa huta. Yau in ka dibi zancen huta, ita ko huta banda amfanin ake da ita na rayuwa na yau da kullum, tana tare da tunkarar lamarin ƙarfafa arziki. Na maka zancen muna da niyya ƙarfafa masana'antu da sauransu, bai yiwuwa a kafa su in babu makamashi lantarki isasshe. To cikin yanzu za mu samu hutan nan da makamashi masu unhwani isasshe wanda za su ba mu damar mu yi harkar mu ta yau da kullum, sannan kuma wanda za su ba mu damar mu bunƙasa arzikin ƙasar mu. Cikin wannan tsari za mu tabbatar da gina wannan bariki ba da hutar lantarki, amma wadda ke aiki da makamashin gawayi ta Salkadamna.
Ta saka damna. Maƙera ce ta wutar lantarki amma da gawayi za a za a sarrafa a samu wuta.
Makera ce ta wutar lantarki amma da gawayi ne za a yin shi, za a sarrafa abun.
Na'am.
Shi wannan ita wannan makerar tana da ƙarfin ta ba mu megawatt 200. Banda shi za mu ƙarfafa ta Ciro. Ciro akwai irin wannan ta gawayi ce ita ma Ciro. To amma ba ta da ƙarfi sosai, sai kasance tana ɗaukar ɗan nauyin kawai garin Ciro da Agades. Don shi za a yi ita ma a ƙarfafa ta don saboda ta samu ta ƙara ɗauka wasu garuruwa.
Wasu garuruwa.
Banda shi, za mu ƙoƙarin tabbatar da cewa Kandaji an ƙara aikin Kandaji.
Wannan baraji na Kandaji.
Shi wannan bara na Kandaji shi na cikin gurin nan mun ka sa gaba, wannan shi a tabbatar da shi idan Allah da shi kuma zai ba mu megawatt 130. Banda shi, za mu ƙera wasu makera na harkar dai wutar lantarki, shi ma mai aiki da makamashi yanzu na rana, na zafin rana.
Na zahin rana.
Zafin rana nan za mu yin su a Doso, za mu yi a Difa, za mu yi a Maradi, za mu yi a Yamai, za mu yi a Tillabéri. Banda shi, idan muna zaton idan dai an ka samu duk wannan an ka haɗa su, to za mu samu wutar lantarki musamman wadatatta wadda za ta ba mu dama yalla mu kawo kamfanonin nan na faɗa ma, mu samu ana iya sarrafa abubuwa da yawa cikin ƙasarmu, mu samu ma watakila makwabta ma su zaka wajenmu su saya.
Su saya. Na.
Don ka shine gurin na mun ka sa wajen harka makamashi.
Yanzu sai maganar ruwa, duk da cewa mun ɗan taɓo da ita kakanta can karo na farko. Ruwa, samar da ruwa masu tsafta kuma wadatattu ga al'umma saboda amfaninsu na yau da kullum, da kuma samar da makamashi musamman lantarki saboda rayuwar yau da kullum da kuma haɓaka tattalin arziki ta wannan hanya. Menene tsarin ku yi bayani a kai?
To wajen harkar ruwa ba za ni komawa da yawa ba. Mun yi zancen muka ce ruwa babi ne na kanshi wanda ake ce ma'o, kuma shine babi na fara na program kin Usman. Don shi wannan ruwan da ake son saboda ni, saboda ruwa na sha, ingantaccen ruwa na sha ga al'umma ta birane da ta ƙauyuka, na ɗaya kenan. Ruwa saboda a yi noma, a yi kiwo, a yi kamun kihi ko a yi noman kihi. Ruwa saboda ma'adinan da ke gare mu, akwai wa'ansu in babu ruwa ba su aiki. Saboda su ne program kin Muhammad Usman yake da babi nashi na kanshi wanda yake na ruwa. To in kana da ruwa, in wajen ma'adanai za ka yi, ai kai ka san da za ka yi ko. Mun yi zancen ruwa saboda kiwo da noma. To ruwa saboda sha, al'umma za ta sha. Don akwai duka abin da ya kamata a yi, ya ne za a same su? Akwai ruwa, muna da Nijar, muna da ruwa da yawa ƙasa. Muna da ruwa da yawa ƙasa. Kuma muna da tafuka wanda ba a aiki da su sai kullum sai dai rana ta shanye kayanta. Kuma muna iya mi forage, mi mini AEP wanda ake gani shato-shato na cikin ƙauyuka. Kuma muna iya, deja ana zancen baraji na Kandaji. Mun ce cikin program kin wannan baraji kin za mu yi da shi. Kuma akwai duk inda ya kamata a yi ɗan baraji inda ruwa za su tsayawa, ko a yi noman rani ko a yi wani abin ganin da za mu yi shi. Don wannan shine abin da ya shafi harkar ruwa. Abin da ya shafi harkar ma'adanai, makamashi.
Makamashi.
Mun shi ma babi ne na program wanda ake ce ma energy. Yana cikin bakwai na president. Ita kuma wannan energy kin, kamar mu muka gani mahi yawa yanzu a Niger, me problem kin mu? Matsalar mu, dabar in an ɗauki makamashi wanda ake yin abinci da shi, ana gani kamar ba energy ba ne ba. Mahi yawa in ka zo ya mai za a gani duk abincin da za mu ci ko cikin gari ko cikin gidaje za a ga itace ne ake. Itace ne ke ba da energy nan. Shi kuma itace ne ina ake samu su?
Dawa.
Daji ne ake samu su. Kenan ka gani yadda mu muka al'adar mu ta aiki da makamashi tana kawo matsala cikin yanayin mu, environment mu. Muna da program na yanda tunda Allah ya sa muna da petrol, to gazikin nan da yanzu ba mu iya riƙe shi sai yana bin rana. Za mu yanda za a riƙe gas butan saboda a ƙara ƙarfafa shan shi a cikin birane, a rage shan makamashi daga itace koko daga kalaluwa, a rage amfani da ice.
A rage amfani da ice.
Wannan kuma ba gaza ba ne ba mi yanda za mu ne mu riƙe shi da ke da matsala yau. To mu za mu finance investissement complémentaire yanda ba essence ba kurum da petrol za a samu, a gazikin shi ma a riƙe shi, a ba da shi birni kuma kawai a fara gwada musu yanda za su zanki aiki da gas shi ma. Wannan kamar electricity wannan Lantarki. Kowa ya san yanzu Nijar ba ta da autonomy wajen lantarki, sai mun samu daga Nigeria. Alhali kuma Nijar kowa ya san muna da rana. To program kin President Mamman Usman za a ba da ƙarfi wajen yadda za mu samun abin da ake ce ma energy solar. Lantarki ta rana. Abu ne wanda cikin duniya an riga an mu nisa. Alhali ko ɗan Nijar guda shine ya fara gwada mutanen duniya ya za a shi, Abdulmumin a Onersol. Nan aka fara gwadi kai ana iya a yi aiki da zahir rana a samu makamashi. Kuma muka bari har ƙasashen da suke kewaye da mu suka yi mu. To cikin program kin Mamman Usman za a maido da wannan, kowace commune za a aza installation photovoltaic, kowace commune da halin kayan a kai ga garuruwa. Saboda tattalin arziki in babu makamashi aikin banza ne. In kana so ka yi wani ciniki, in ba ka da frigo wanda za ka zanki ajiyewa cikin abu cikin sanyi ba yi. Da birni da ƙauye haka ne. Yau in ƙauye suna da wuta 100%, za ka zuwa ka gani kasuwanci ya bunƙasa. Za ka gani abubuwa da yawa wanda ake saida birni ana saida su ƙauye. Kuma za ka gani wannan 'yan ƙauye wanda ba su da kuɗi kuma duk sun yi kuɗi. Ka gani ko? To saboda shine kuma hanya mahi gogawa nan shine a samu makamashi na rana. Kingin makamashi wanda yake yanzu ana ba barinsa muka yi baya ba. Za a ci gaba su ma da ƙarfafa su. Wato kamar yadda Nigelec take samun wuta yau, za mu ci gaba mu gani ya za a yi. Yadda Sonichar take ba da wuta a wajen Tchirozérine da Agadez, Arlit, nan ma za mu ƙoƙari wannan wuta ita ma ta zamanta, shi wannan charbon ya zama makamashi na dafa abinci, kuma ya zama makamashi mai ba da lantarki. Shi ma duka wannan yana cikin program kin President Mamman Usman a babin shi na abin da ake faɗi energy, kamar makamashi kenan. Shi ne babi na biyar na program kin Mamman Usman.